Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikinsa a mace ya sauka daga kan gadon, daga shi sai ƙaramin wando ya faɗa cikin toilet. Kunya ta hana shi ya kalli fiskanta. Balaraba ta rasa yadda za ta yi, tsabar takaicin abin da ya mata, duk jikinta ya ɓaci da abin shi. Babu damar ta sanya gudu, duk da kuwa ta ga inda ya ajiye makullin. Yanzu daga ita sai bireziya da wando. Hawayen bakin ciki take sharewa, tana tunanin yaya za a yi yanzu. Lulluɓe jikinta ta yi da bargon har fiskanta, tana jin motsin fitowarsa daga cikin toilet ɗin, ta yi shiru abinta. Har yanzu bata daina yin hawaye ba. Shirya jikinsa yake yana kallonta, ya ga ta rufe fiskanta, ko motsi ba ta yi. A tsanake yake shiryawa tsaf cikin shigarsa ta koyaushe, wato kayansa na sarauta. Turaren shi ya fesa tas da shi, kana kallon shi ka san yana cikin walwala da farin ciki. Har inda take ya karasa ya tsaya a kanta, kusan minti 5 yana nazarinta. Duk da yake tana lulluɓe amma ta san mutum yana tsaye a kanta, jikinta ne ya fara ɗaukan zafi. Gyaran murya yayi game da faɗin, "Jimana." Banza ta yi da shi bata tanka masa ba. Zama ya kusa da ita ina janye bargon. Ta riƙe bargon da kyau. Wai me haka ne? Sai ka ce wata 'yar ƙauye? Tashi ki kimtsa jikinki, ni zan fita. Kin kula shi ta yi, sai shashshekan kuka take yi. Yana ji yasa jikinsa ya sanyi ya ce, "Kuka kike yi?" A sarƙe ta ce, "Ba dole in yi kuka ba? Haba dan Allah, wannan abun takaici. Duba fa yadda ka ɓata min jikina da kayana. Yanzu wani kaya zan sanya?" Fiskarta tana lulluɓe take wannan magana. Sai yanzu ya fahimci yayi kwaba. Riganta ya ɗauko yana dubawa, ai kuwa duk ya ɓaci. Bai ce komai ba ya miƙe tsaye, haɗe da cire alkyabban da ke jikinsa. Kai tsaye toilet ya nufa da ita. Da kanshi ya buɗe injin ɗin wanki, ya sanya rigar, ya wanke ta tas ya busar da ita. Hannun shi riƙe da rigan ya fita daga cikin toilet ɗin, ya tsaya a kanta yana faɗin, "Tashi, gashi nan na wanke miki shi." Cikin mamaki ta buɗe fuskanta tana kallon shi. Ai kuwa rigan ta gani a hannun shi, da alama a wanke take. Hannu ta zira ta karɓi rigan tana dubawa. Kallon ta yake fuskansa babu yabo babu fallasa. Ita kam mamaki take, wai da kanshi ya wanke mata riga? Ta rasa gane wani irin mutum ne, wani irin kuma hali ne da shi. Ƙasa ƙasa ta ce, "Ka matsa daga kaina to, zan sanya rigan." "Baki isa ba," ya faɗa kai tsaye ci gaba da cewa, "Ki tashi kawai ki je ki tsarkake jikinki sannan." "Babu kaya a jikina," ta faɗa tana jin haushinsa. "Eh, na sani." Ya faɗa yana zama kusa da ita, yana faɗin, "Ko ki tashi ko ne miki mai gaba ɗaya." Babu abin da aka yi miki, duk kin bikin langwaje, ita Azima ai jaruma ce. Haushin abin da ya faɗa ya sa ta miƙewa a fusace, daga ita sai ƙaramin wando da bireziya, ta nufi cikin toilet ɗin da gudu. Domin tana tunanin idan ta tsaya sanyawa zai tsaya ya kalle mata jiki. Ni ko nace Balaraba kenan, yanzu ma ai ya kalle miki, duk wayanki sarki ya fiki. Dariya yake yi sosai bayan ta shiga, ya miƙe a nitse isa wa ƙasa. Lokacin da ta fito baya ciki, da sauri ta sanya kayanta ta sauko ƙasa. Yana zaune akan kujera, wayansa yana kunnensa. Da alama waya yake yi. Da sauri ta nufi ƙofar fita. Tun kafin ya gama wayan nasa ya bullo mata da wata surfar. Ba zato ta ji ya ce mata, "Jimana, mu tafi tare, zan je mu gaisa da mama." Da sauri ta fita ba tare da ta ji ƙarshen maganarsa ba. Yaya ma za a yi ta jera da shi ga mutane da yawa, ai da kunya ma. Yanzu ma haka bata san abin da cewa mama ba in ta koma. Shamsiyya kuwa kullum tana tafi a hanyar gidan Alaramma, sai dare take dawowa. Sai sun gama sha'aninsu, kullum sai ya faɗa mata ta kwantar da hankalinta, kamar ta auri sarki ta gama ne. Uwa yau da bakin ciki tashi a cikin gidan, kasancewar ko ina ta juya babu daɗi. Gashi bata da kokobo yanzu, ba ta sai da komai, duk jarinta ya ƙare wurin bokaye da malamai. Tsakar gidan ta fito tana ta sufan bala'i. Ta zauna a kujera tana ɗura wa lantana ashir. Tana faɗin, "Ban taɓa ganin tsohuwar najadu irin wannan matar ba. Ƙiri-ƙiri ta gudu ta barin da wahalar jinyar ɗanta. Shegiya munafukar tsohuwa ta karɓi asirin domin ta je ta aiwatar, ashe ba abin da ya kai ta ba kenan. To wallahi yau sai na ji na tona mata asiri a gidan. Wani za ta munafurta, shegiyar tsohuwa kawai." Sallau na ɗaki yana jin uwa tana zagin mahaifiyar shi, baƙin ciki kamar ya kashe shi. Cikin takaici ya ce, "Uwa, uwa, yanzu lantana kike zagi? Ita ma fa a matsayin mahaifiyarki take." Cikin masifa ta ce, "Rufe min baki, matsiyaci kawai. Uwata ko uwarka, ni wallahi wannan matar bata haife ni ba, mai halin ƴan wuta." Wani mugun tare ne ya sarƙe Sallau, ya ɗaga hannunsa guda yana son ya yi magana amma ya kasa. Da ƙyar ya ce, "Uwa, ke ba matar rufin asiri ba ce ba. Ki je, na sake ki saki uku tunda kika zagi mahaifiyata." A hayye nanaye, a yiriri! Yau Allah ya raba ni da ƙaya. Mutanen gidan nan ku fito ku taya ni murna. Matar kawu Sadiya da Iya duk suna jin abin da yake faruwa.
Suna mamaki dama abin da ya kai Lantana gidan sarauta kenan domin ta cutar da Balaraba ne? To Allah ya toni asirinta. Iya bata sinkin lamarin ba, sai ta Sallau yana faɗin saki uku wa uwa. Sannan ne ta fito daga cikin ɗakinta tana salati game da faɗin. Asha, Sallau ka yanke hukuncin da bai dace ba. Sallau ba a saki cikin fushi. Sallau ya fashe da kuka yana faɗin. Dole in rabu da wannan bakar dagar matar. Atika kina jifa tana zagin Lantana. Duk lalacewanta mahaifiyata ce, kuma ita ta haife ni, tunda dai ita ma ‘'yar uwata ce, ai mahaifiyarta ce. Iya ta ce duk da haka dai, hukuncin da ka yanke bai dace ba. Uwa ta fito daga cikin ɗakin cikin shirinta tana faɗin. Duk na ji abin da kake cewa, munafiki kawai mai kashi a kwance. Akwai bakar daga irin uwarka mai muguwar zuciya kawai? Wallahi yau sai na tona mata asiri a gidan sarki. Yanda ka gannin nan a shirye nake. Fita ta yi waje kamar sabuwar mahaukaciya sai surutu take yi. Iya da Sadiya suka bi ta da kallo cikin mamaki. Tana fita Sallau ya dinga wani irin tari. Wanda in yayi sai wani majina mai kauri baki kirin ya fita daga bakinsa. Ga wani uban wari da yake yi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, Atika, ki yafe min abubuwan da na yi muku ke da ‘yan uwanki, wanda na sani da wanda ban sani ba, ki yafe min. Wannan ciwo nawa ba na tashi ba ne ba. Hakika na aikata abubuwa marasa kyau. Don Allah ki nema min gafara wurin Balaraba. Da ma duk wani wanda na ɓatawa, jikina yana bani mutuwa zan yi. Iya ta fara share hawaye tana faɗin. Cuta ba mutuwa ba ce Sallau, insha Allahu za ka tashi, ka yi haƙuri ka daina wannan magana. Sallau ya ce, Kayya, Atika, na san abin da nake ji. Hakika na zalunci Ayuba da matar shi da kuma ‘yarsu Balaraba. Don Allah ko na mutu, ku bi ni da addu'a. Kuka iya take tana bashi haƙuri game da masa addu'a. Ta kalli Sadiya da ke tsaye tana zub da hawaye ta ce, Ki yi maza ki kira Mamman a waya ya zo su gana. Cikin dauriya ta ce, Kin manta yau kwanan shi biyu da tafiya, sun tafi Jalingo za su sauke kaya. Iya ta ce, Haka ne kuma, kira Waldi ya zo ya kai shi asibiti, jikin nasa ya yi tsanani yau. Fukuɗin fukuɗin uwa ta shiga gidan sarauta, sai zazzara idanu take yi. Ganin wasu mutane sun yi kanta da zabgegiyan bulala, suna ganin ta tamkar wata mahaukaciya. Dogarin ya ce, Ke, wa kike nema ne? Cikin rawan baki ta ce, Na zo gurin Balaraba na zo. Wace ce Balaraba? Ya faɗa yana ɗaga bulalan zai shauɗa mata. Gani yake kamar da mahaukaciya yake magana. Jiki na ƙirma ta ce, Matan sarki Almansur da aka ɗaura musu aure shekaran jiya. Nan take dogarin ya fahimci wanda take nufi. Matar sarki wato ita ce matar Modibbo na da. Da kansa ya mata jagora har sashin Maman Fulani. Ya juya ya bar gurin ba tare da ya ce mata komai ba. Harara ta beshi da shi tana jin tsaki. Kofar shiga ta nufa gadan-gadan. Masu tsaron gurin suka yo kanta suna zara idanu su ma. Ɗauka suke mahaukaciya ce. Baya ta ja da sauri tana zara idanu ta fara musu bayani. Nan suka gane suka bata hanya. Suna mamaki me ya kawo ta wurin Balaraba. Ko da yake sun san dama ba 'yar gidan kowa ba ce. Maman Fulani, Jakadiya, Lantana haɗe da Madabo. Suna zaune suna hira, Lantana ta zagargale sai ba su labari take yi. Kawai suka gama ta afko cikin ɗakin ba sallama. A firgice suke salati domin sun ɗauka mahaukaciya ce. Uwa ba ta tsaya a ko'ina ba sai gaban Lantana. Ta yi mata ƙiƙan a kai ta ce, Yau asirinki zai tono, yau ranar wanka ce ba a ɓoyin cibi. Munafukar Allah ta'ala, kin zo domin ki cuci Balaraba, kin samu gindin zama a gidan sarki, saboda kin ga daula ko? Ga jin daɗi game da cima mai kyau, makwanci mai kyau. Shine kika makale, kika manta da alƙawarin mu da ke. To saboda haka sai ki tashi je ki ɗauko min kayan aiki na da kike karɓa a hannuna. Ta ƙara she magana kamar za ta kai mata duka. Lantana ta miƙe da ke tana kallon ta ce, Uwa, yaushe kika haukace ne? Kawai zaki faɗo mutane ɗaki babu sallama? To in kina cin ƙasa ki kiyaye da shure, nan ba wurin wasa ba ne ba. Wallahi in kin saba yin rashin mutuncinki a can, ana ƙyale ki, kika yi a nan duka zaki ci. Wani wawan mari ta yi tsalle ta tsinka wa Lantana, tana haki ta ce, Ni za a yi haka a garin nan? Ni za a yaudara? Wato kina so ki lauye maganan ko? Munafukar tsohuwa kawai. Cikin mamaki da al'ajabi mama take kallon uwa da sauran mutanen wurin. Balaraba ranta in yayi dubu ya ɓace. Wato sun zo ne su yi halinsu, sun zo ne su yi tone-tone a gidan. Lantana kuwa tana gefe guda, hannunta riƙe da kuncinta, tana mamakin marin da sha daga uwa. Lalle yau ta tabbatar da cewa uwa bata da mutunci kuma bata da kunya ko kaɗan. Yanzu wa ita tsinkawa mari a gaban mutane? Jakadiya Shafa'atu ta buga wa uwa tsawa tana faɗin, hattara dai baiwar Allah, nan ba wurin wasa ba ne ba. Idan baki da hankali a nan za a koya miki shi. Kar ki manta kina gabar Fulani ne mai ɗakin gabas, matan sarki Almustapha. In daga Turo kika fito to yanzu za a maida ki. Uwa ta fashe da kuka ta zube a gaban mama tana ƙoƙarin riƙe mata kafafu. Mama ta janye kafanta cikin tsoro ta ce, Baiwar Allah, me ya kawo ki nan? Cikin kuka uwa ta ce, Ki gafarce ni uwar ɗaki na. Ban so in shigo gidan nan da wannan sigar ba, raina ne a ɓace. Ta sauke ajiyan zuciya ta ci gaba da cewa, Ni dai suna na Uwa, matar Sallau kenan a da, wanda yake a matsayin uban Balaraba, wannan kuma. Ta faɗa tana nuna Lantana da ta yi tsaye tana tsilli-tsilli, har yanzu hannunta yana dafe a kuncinta. Ta ci gaba da cewa, wannan ita ce Lantana kenan, uwar mijina Sallau, ta kasance muguwa ce azzalima mai son kanta. Duk wata basifa da nake ciki da ni da ‘'ya'yana ita ce sila. Hakanan duk wani bala'i da Balaraba ta shiga ita ce sila. Ita ce sanadiyan kashe kishiyarta Suwaiba, mahaifiyar uban Balaraba Ayuba kenan. Bayan haka kuma ita ce ta sanadiyan kashe iyayen Balaraba. Ita ce sai sanadiyan ‘'ya'yana suka zama karuwai. Ita ce ta nuna min hanyar bin gidajen malamai da bokaye gami da ‘'yan bori. Tun lokacin da muka ji labarin auren Balaraba da sarki, muka bazama wurin malamai domin mu rusa abin, Allah bai yi ba. Sai da muka yi nasarar karɓo asiri wurin malaminmu, wanda aka je aka ɗebo ƙasan kabari aka haɗa da shi domin a zuba wa Balaraba. Don a zuba mata akan hanyar ta wucewa, idan ta tsallake sai ta haukace, Shamsiya sai ta maye gurbinta. Mama ta rabka salati tana salallame ta ce, da kanku kuka aikata wannan aiki? Uwa ta daga kai tana share hawaye ta ci gaba da cewa, duk nau'in kayan asiri yana gurinta, wannan zaman da kuke tare da ita ba shi da amfani. Ta zo ne domin ta aiwatar da ƙudurinta. Yau akan ta Sallau ya sake da saki uku, duk ya manta halaccin da na yi masa, na ciyar da shi, na shayar da shi, ya manta. Shi yasa na ga kawai gara in zo in tona mata asiri. Lantana ta dinga rantsarantse cewa ƙarya take mata, duk sharri ne. Tana yi wa Balaraba bakin ciki ne na ganinta a gidan sarauta. Balaraba kuwa in ban da kukan bakin ciki babu abin da take yi. Lokacin Sadiya da Usman suna makaranta. Wani irin tausayi ne ya dira a zuciyar Madabo, wato mahaifiyar Halisa kenan. Lalle yarinya tana ganin rayuwa. Mama ta ce, duk rufe bakin ku a nan, kuma shiru. Suna zara idanunsu suka yi shiru. Tana kallon Lantana ta ba da umarni da cewa, je ki ɗauko min kayan asirin. Lantana babu musu ta miƙe simi-simi ta shige cikin ɗakin da take. Shiru falon yayi, kowa yana sake-sake. Lantana ta dawo hannunta riƙe da baƙar leda ta ajiye a gaban mama cikin kunya da tsarguwa. Mama ta ce, buɗe mu ga abin da yake ciki. Hannu na rawa Lantana ta fara buɗe leda. Sosai mama take mamakin ganin irin kayan asiri wanda duk tarin ƙasa ne. Wasu kuma saiwoyi ne. Ta ce, wannan ita ce ƙasar kabari? Daga kai Lantana ta yi cike da kunya. Wannan fa, ta faɗa tana nuna ɗayan leda. Bakinta yana rawa ta ce, wannan an ce a saka mata a cikin abinci ne ko kuma abin shanta. Shashatau kenan. Zai sa ta manci kowa sai ta haukace. Mama ta yi murmushi mai ciwo ta ce, kin ce da ƙarya ake miki. Lantana ta hau inda inda, ɗaga mata hannu mama ta yi ta ce, ya isa. Shiru ta yi game da sun koyar da kanta ƙasa. Mama ta ce, ina so dukkan ku biyu ku ji tsoron Allah. Ku tuna yana ji kuma yana kallon ku, yana kallon duk abin da kuke aikatawa. Hakika shi Ubangiji na kowa ne kuma yana amsa bukatun bayansa. Hakan nan mai yafiya ne ga wanda ya saba masa. Hakika kun aikata babban kuskure na haɗa Allah da waninsa. Babu mai yi sai Allah, shi ne ya halicce mu, shi ya halicce ni, ya halicce ku. Duk wani abu mai rai da marar rai, tsirrai, zafi, ruwa, wuta da sauransu. Shi ya halicci rai da mutuwa. Ina roƙonku da ku tuba tun kafin mutuwa ta riske ku. Domin kuwa babu wanda zai dawoma a duniyan nan. Ga Balaraba nan a zaune a gaban ku, ku nemi gafaranta, za ta yafe muku abin da kuka yi mata. Kun ga ba ta da hakki a kanku, gashi da kanku kun zo kun tona wa kanku asiri. Bayan kun nemi gafaranta, ku je ku yi ta istighfari domin neman yardan Allah. Uwa tana kuka wurjajan ta matsa kusa da Balaraba ta ce, ki yafe min abin da na yi miki, wanda na sani da wanda ban sani ba. Na san na cutar da rayuwanki, na yi miki sharri, na yi miki kasafi. Gashi duk abin da nake jifan ki da shi, babu abin da ya sa miki sai alherin abin. Sai abin ya komo kan ‘ya'yana, na san hakkinki ne wallahi. Share hawaye Balaraba ta yi ta ce, uwa ki daina kuka kin ji? Har yanzu kina nan a matsayin uwata, kuma na yafe miki duk abin da kika yi min. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode, na gode, na gode sosai Balaraba. Allah ya baki zaman lafiya da mijinki. Mama ta ce amin, haka ake son mutum ya zama mai yafiya. Lantana ta matsa kusa da ita tana kuka sosai, ta kasa yin magana. Balaraba ta riƙe mata hannu tana faɗin. Na san abin da kike son cewa, na yafe miki, na yafe miki dama tuntuni na yafe miki, kuma har yanzu kina nan a matsayin kakata. Na ji matuƙar daɗi da kuka gane gaskiya. Mama ta kalli jakadiya Shafa'at ta ce, ki ɗauki wannan kayan tsibbin ki je ki ƙona su a bayan gida. Ubangiji ya raba mu da sharrin zuciya. Jakadiya ta yi bismillah ta ɗauki ledan da ke aje a gaban mama. Ta fita daga cikin ɗakin domin ta aiwatar da aikin da aka saka ta. Madabo ta yi musu wani kallon banza ta ce, ya kamata ku zo a maida ku gida domin zama da ku annoba ne. Wallahi Fulani ki bar ni da halina kawai, amma na tsani mutum mai asiri wallahi. Murmushi maman Fulani ta yi ta ce, na san halinki ciki da bai. Don me yasa ba kya shiri da Kulu? Ai saboda halinta ne. Madaba ta ce, wallahi kuwa ai Kulu ta yi nisa sosai sai addu'a.
Mama ta ce ita ce kawai magani. Shiru falon yayi, kunyan duniya ya ishi Lantana. Sun kasa ɗago da kansu su kalli mutane. Balaraba ma kanta yana ƙasa tana sake-sake. Ƙamshin turarensa ne ya gauraye falon. Da sallama ya shigo cikin yanayin tafiyarsa ya zauna kusa da mamansa. Kwarjini da haibansa ya cika falon. Lantana duk da daɗewanta a gidan ba taɓa ganin shi ba sai yanzu. Bakinta yana rawa ta ce, "Ranka ya daɗe, barka da yamma." A nitse ya kalli gefen da take ya amsa mata cikin yanayin muryansa. Mama ta ce, "Kakar Balaraba ce, na san baka gane ko wace ce ba." Mai daga nesa yi kan Lantana wacce ta yi muzu-muzu, ta zauna tana tsoron kar mama ta faɗa masa halin da ake ciki. Minti 2 yana kallon ta ya ji san matar bata kwanta masa ba. A hankali ya ɗaura idanunsa akan uwa. Tana zaune sai gumi take yi. Cikin zuciyarta kuwa cewa take, dama wannan ne sarki Almansur ɗin. Lalle Allah ya yi halitta a wurin nan. Ina Shamsiya ina shi. Ai ya zama dole na sanar da Shamsiya cewa tana da wahalar da kanta ko mutuwa za ta yi ta san sarki ya fi ƙarfinta. Ya mutse fiskaye ganin wata koriyar kwantsa a idon uwa. Abin kyankyami ya ce, "Wannan kuma fa wace ce?" A hankali mama ta ce, "Matar kawunta ne, sunanta uwa." Tun da ya ji haka ya ɗauke kansa, zuciyarsa na tashi. Tun da ya kalli fiskan uwa babu kyawun gani. Gaisawa suka yi da Madabo cikin mutunci da girmama juna. Ya gaida mahaifiyar shi a mutunce. Falon ya yi shiru, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Tun da ya zauna a gurin yake so ya haɗa idanu da ita, Allah bai bashi iko ba. Ita ma gane hakan yasa ta ki ɗagowa, ta ƙara sunkuyar da kanta. Mama ta kalle shi tana faɗin, "Dama yanzu nake cewa a kira min kai, domin ina son za mu zauna da kai da iyalanka." Shiru yana ɗan sosa kansa as usual. Gimbiya Halisa ce ta fito daga cikin wani ɗaki da yake cikin falon. Ta cire alkibban jikinta yanzu. Tana cikin wata muguwar shadda ce wacce aka yi mata aiki mai kyau. Wato sirfani kenan. Abunka da siririya sai ɗinkin ya zama a jikinta sosai. Duk cikin kayan laifinsu ne, ita da Balaraba da Azima duk suna da shi. Mama ta kalli su Lantana da suka muzanta ta ce, "Yan sai ku shirya a mai da ku gida ko?" Lantana ta kurma ihu. Shi kenan ta ga samu ta ga rashi. Ina ma a ce Balaraba ta ce ta zauna mata. Jakadiya Shafa'at ce ta dawo ta zauna cikin nutsuwa. Mama ta ce, "Jakadiya, kar ki gajiya, a haɗa musu tsaraba za su wuce gida." Jakadiya ta miƙe tana faɗin, "An gama uwar ɗakina." Balaraba ta miƙe a nitse ta nufi ɗakin da take. Duk wani abu da ta san nata ne, na ci, na sakawa, duk ta haɗa musu wuri guda. Ta fito da su da ƙyar. Zama ta yi a kujerar da tashi ta ce, "Gashi nan ku raba wannan, nawa ne babu yawa, ku gaishe min da iya da matar kawu." Lantana godiya kawai take. Yau ta ƙara tabbatarwa Ubangiji makakin baiwa ne, me yin yanda ya so a lokacin da ya so. Akan kowa ma kuwa. Wai tana raye a duniya Balaraba ta yi aure kuma ta auri sarki. Lalle idan ka ce tukunyan wuri ba za ta tafasa ba, to naka ko ɗumi ba za ta yi ba. Tabbas ta ga ishara, ta gane duniya ba komai bace ba. Yanzu dole ta kwantar da hankalinta, su ci su sha ta dalilin Balaraba. Shamsiyya ne a tsugune a bakin zauren Alaramma. Ta buga ta buga an ki buɗewa. Wata zuciyar ta ce mata watakila yana aiki ne a ciki shi yasa. Tsugunawa ta yi tana jiran ya gama. Wasa take da wani kara a hannunta, ta ji zuciyarta yana wani irin tashi. Da sauri ta miƙe ta je bakin wata kwata ta dinga yunƙurin amai. Ai kuwa kafin ka ce me sai ga wani koren amai fatau ta kwaro shi. Mutane suka fara taruwa a kanta suna tausayinta. Wata mata ta zo ta kama ta ta mayar da ita. Suka zauna a kan dakali. Da ƙyar ta dawo cikin hayyacinta sai haki take. Matar ta ce, "Yarinya, daga ina kike haka? Ai gara ki koma gida ki je ki huta." Shamsiya ta yamutse fiska har yanzu tana jin wani irin abu a zuciyarta. Zuciyarta sai tashi take mata ta ce, "Na zo wurin Alaramma ne, tun ɗazu nake bugawa bai buɗe ba, na ce ko aiki ne yake yi." Matar ta girgiza kanta cikin takaici. Wato ire-iren 'yan matan da suke zuwa wurin Alaramma ne. Wannan duniya ina sa ki da mu? Bin malamai babu yara, babu manya, babu zaurawa, babu matan aure bare kuma 'yan matan. Ta ce ai sai ki yi haƙuri, jiya jiyan nan aka kama shi. Yanzu haka yana hannun hukuma, saboda jiya wata budurwar yarinya ta zo ita da uwarta gurin nan. Gurin ya cika sosai da mutane akan yayi mata ciki ciki har na wata 3. Shi ne suka zo suka ɗauko 'yan sanda aka kama shi. To yanzu da safe labari ya same mu cewa ya kubce daga hannun 'yan sandan ya gudu. Shamsiya ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, "Na shiga uku na lalace. Alaramma ya za ka yi min haka? Ka ce saura kaɗan aiki na ya kammala. Shi ne za ka gudu baka ƙara samun ba?" Oh, wato ma ba ƙarasa miki ba. Tab, yarinya kina ruwa kusa da Hamisu Breaker. Kai, kina ruwa kusa da kada, kin ji? Tab, To ai shi kenan. Masu sauraro mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.